Assalamu alaikum masu sauraro, barkamu da shigowa YouTube channel ɗin Maryam Salisu Mai Dala. Kar ku manta ku yi mana subscribe, like, share and comment. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne a gurin da Mama Sauda ta ce idan ba a haƙe abin da aka binne masa ba, ai kuwa dole za ku gan shi. Za ku gan shi. Ta dubi Inna haɗe da kallon banza ta ce, da Allah a koma riga a tona surkullen da aka yi wa yaro ko ya samu ya huta, a daina mana haukan ƙarya. To dan ne muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. To a washe gari ne Mama Sauda ta bar Kano. Babu yadda Mami bata yi da ita ba akan ta zauna, amma ta ƙi. Ita kwata-kwata hankalinta har yanzu a tashe yake, gara ta yi da bakinta, ta yi da kuma da jikinta. Dole Mami ta haƙura ta barta, amma ko da ta ce cikin satin nan Samir zai dawo, amma cewa ta yi ƙara ta tafi. To wannan kenan. Malam Babba ya ce, ni dama ba tun ba yanzu ba, na yi istikhara akan abin, akan al'amarin, na kuma sa an yi. To duk dai magana ce guda ɗaya cewa akwai alkhairin abin a nan gaba. Amma kafin alkhairin akwai rikici sosai a tare da abin. Aure kuma tsakaninsu wannan sanin gaibi ne na Allah. Amma kuma idan ya kasance rabuwar tasu ita ce mafi alkhairi, to dai sai dai mu ce Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi. Domin aure da cin mutunci da rashin kwanciyar rai ba aure ba ne. Baba Habu ya ce abin lura kenan, ni kan ma gaba ɗaya abin ya fitar mini a rai. In Allah ya yarda zan aurar da Samiha, amma ba ga wannan yaron ba. Ga duk wanda Allah ya sa na ga ya dace da shari'a shi zan bata. A kwanan nan kuwa don bani sake ɗauka a ce za a zo a ci, za a ci min kashi har gida. Tsiya da kwanciyar rai ta fi arziki da tashin hankali. Malam Babba ya murmushin takaici ya ce, to amma kafin a yi hakan yana da kyau a dakata a ji daga mahaifin yaron, tunda shi da kansa ya nemi a basu yarinya. Kuma ko ba haka ba a yanzu ba mu da 'yancin aurar da yarinya ga wani tunda akwai dukiyar auren wasu a hannunmu. Sai a jira zuwa ɗan wani lokaci a gani. Baba Habu ya ce, ni dama tun farkon ganin yaron har zuwa lokacin da mahaifinsa ya zo nake shakka da tattamar abin. Bayan zuwan mahaifinsa kuwa bincike iya bincike mun yi, Alhaji Aminu da duk abokan arziki sun yi hali na gari dai an shaide su, amma inda na ƙara tsinkewa da al'amarin, mahaifin yaron shi ake raɗe raɗin ma za a ba ministan kuɗi. To dama kaga an san ma abin da zai yiwu. Don haka ban taɓa ba wa raina yin abin ba, ina dai ta bi ne kawai. Kuma ɗan nasa shine manaja darakta a kamfanin mahaifin nasa. Malam Babba ya jinjina kai ya ce lallai abin akwai ban tsoro. Dama kuma can biri ya yi kama da mutum. Baba Habu ya ce, ka gani ko? To kuma sai yanzu tun bata je ɗin ba an biyo mu har gida an ci mutuncinmu. Ka ga raba ta da yaron kawai shine samun kwanciyar hankalinmu. A yi kuma sauri a aurar da ita hankalin kowa ya kwanta. Malam Babba ya girgiza kai ya ce, hakan za a yi, amma duk da yadda za a yi a tabbatar an fara maida musu da dukiyarsu ta aure tukunna, domin ba a neman aure a kan neman aure. Masu sauraro, duk wanda ya zo nan kuma ya gama jin littafin Kainuwa wanda Maryam Salisu Mai Dala ta rubuta, da Allah ya taimaka yi wa Alhaji Salisu Mai Dala addu'ar Allah ya ji ƙanshi da rahama ya gafarta mashi, domin dai wannan littafi Kainuwa sadaukarwa ne gare shi. Na gode. Cikin yardar Allah, jirgin su Samir ya sauka Najeriya ƙarfe 2 na rana, cike da ƙwarin gwiwa da farin ciki Samir ɗin yake, tare da ɗimbin nasarori da ya samu fiye da yadda dadinsa ya zata. Har bayan ƙarfe 4 suna tare da daɗi, sai bayan ƙarfe 5 na yamma ya shiga sashin mami. A nan ma mamin riƙe shi ta yi da girke-girken da aka yi mishi, tana ta tattalinsa har zuwa daren. Ta fi ƙaunar ya sami nutsuwa sosai kafin ta yi mashi zancen yarinyar da yake so. Tana kallon shi tare da 'yan uwan shi. Kamila ta ce, "Brother, me ka siyo mini?" Samir ya yi murmushi ya ce, zan gaya miki, ba na so su Tina su ji. Suka yi dariya. Tina ta ce, ban da mu kenan ko brother? Ya ce, kowa da nasa. Mami ta zuba mishi ido, har yanzu zuciyarta tana damuwa da inda ya je neman aure. Samir ya lura da kallon nazarin da mamin take mishi, amma bai kawo komai a ransa ba, sai bayan sallar isha sannan ya shiga sashinsa.
To Samiha ma wani ɓangare ce na rayuwarsa, don haka duk wani abu da yake yi tunaninta yana maƙale da shi, don haka yana shiga sashinsa ta sake zuwar masa dama sai dai idan bai kaɗaita ba. Har ya fito wanka yana jin ta sosai a ransa, ya fito da laptop ɗinsa ya buɗe a tsakiyar gadonsa ya danno daidai hotonta da ya ɗauka da school uniform a jikinta. Ya ƙura mata ido, ya tuna da dariyar da ta yi masa daren da zai tafi Denmark. Zai tafi hatta dasashinta da wutsiyarta sai da ya gani, kusan duk sanda ya rufe ido sai ya ga hakan. Fatar ta chocolate kala sosai ta dace da ita, wanda bai sani ba kai tsaye zai kirawo ta da farar fata. Ya ja numfashi. Black America kenan ya faɗa a ransa. Jikinsa ya bashi ta yi mishi addu'ar da ta ce za ta yi mishi a daren da zai yi tafiyar, kuma yana da yaƙinin Allah Subhanahu wa ta'ala ya amsa, gashi ya yi nasarar fiye da zatonsa. Don idan ka ɗebe mami da daɗi yana ganin ita ce ta ukun da za ta yi mashi addu'a ta same shi. Yasa yake son ita ma ta haɗu da su a wajen farin cikinsa. Amma hakan bai samu ba saboda shi kansa bai samu kansa da kansa ba har sai zuwa daren. Washe gari tun safe suna tare da daɗi. Daɗin yana ta ririta Samir ɗin. Bayan sallar isha ya shiga ya dina a gurin mami. Hankalinsa a tashe yake, shi komin yaya yau ya je ya ga Samiha saboda kada zuciyarsa ta yi wani abu. Ko wanka kasa yi yayi, har ya ce Nura ya jira shi ya fito su tafi, amma da ya fito ya sallami Nura, shi kaɗai yake tuƙi cikin ƙaramar Picanto baƙa, ya isa ya yi fakin a gefen titi. Ya fito ya kulle motar sannan ya ƙarasa. Tara bata yi ba, don haka Baba Habu yana nan a wajen da ƙwarin gwiwarsa. Samir ya ƙarasa tare da sallama, sannan har ƙasa ya rusuna ya gaishe shi. Baba Habu ya rage rediyon da yake ji, cikin nutsuwa yake duban Samir ɗin bayan ya amsa gaisuwar. Ko kaɗan babu damuwa ko ɓacin rai a tattare da yaron. Haka ya ƙara sa baban cikin waswasi, ya san halin da gidansa yake ciki game da shi ɗin kuwa. A fili Baba Habu ya gyaran murya ya dubi Samir ɗin. Har yau yana da wata kima da daraja a idonsa, ya ce, Samir ko? Alhamdulillahi, daman kai muke jira. Daman ko da baka zo ba, mu akwai buƙatar mu je ga mahaifinka. Mun ɗan jirkinta wa zuwan naka ɗin ne domin ta inda aka hau ta nan za a ake sauka. Ya ɗan tsagaita sannan ya ce, Samir, mahaifiyarka ta zo har nan da kanta. A firgice Samir ya ɗago ya kalli baban, jin sa ya tamkar an ɗura mishi ruwa a kunne. Hakan ya nuna Baba Habu cewar bai san da zuwan nata ba. Baba ya ci gaba, sun zo ranar Lahadi kuma a yadda ta nuna ba da masaniyarta aka zo neman auren gurinmu ba. Samir, an ci zarafinmu sosai domin ba mu da komai, wanda har hakan ya sa na ƙudurce ni ma duk ranar da ka sake zuwa ƙofar gidana da niyyar neman ɗiyata, hukuma ce za ta raba mu. Amma daga baya ne wani tunani kafin a yi hakan a fara yin hannun riga. Daga baya in ya so idan wani abu ya faru ko ma menene sai a yi. Baba Habu ya numfasa ya ci gaba. Baba Habu ya numfasa ya ci gaba yayin da ƙirjin Samir ya ci gaba da bugawa. Kamar yadda aka ce tsiya ce ta sa muke haukan son haɗa ka da banzar ɗiyarmu. To a hakan nake gode wa Allah Subhanahu wa ta'ala har nan katako bani mantawa ka zo neman ta. Don haka duka haukan tsiyar da muke yi sai da ka zo sannan muka fara. Saboda haka ni Malam Habu na ce ka je can ka nemi ɗiyar masu arziki ka aura, amma ba ɗiyata Samiha ba. Sai a yanzu Samir ya yi magana cikin sarƙewar murya tare da dunƙule hannunsa duka biyu ya ce, don Allah baba kar a yi min haka. Idan aka yi min haka komai zai iya faruwa da ni. Baba Habu ya yi ɗan murmushin takaici ya ce, sai dai kar a huma. Saboda mahaifiyarka ta raina yadda Allah ya ajiye mu, cewa ta yi za ta ba mu miliyan 10 domin in raba ka da ɗiyata. Don haka ko kai kaɗai ka rage mata a duniya, gara ta zauna zaman jiran wani da na baka ita. Saboda haka duk wani cin zarafi da cin mutunci da aka zo mana har gida aka yi mana wannan mun bar shi, haihuwa ce ta kawo haka. Amma alaƙar aure tsakaninmu ba wannan babu shi har abada. In Allah ya so ya yarda ni da kaina zan zaɓa mata miji da ya yi daidai da ita. Samir ya zuba wa Baba Habu ido, jikinsa har karkarwa yake musamman da ya karanto haƙiƙanin iya gaskiyarsa Baba Habu yake faɗa. Ya ce to baba, sai kuma ya shiru.
Yana kuma juya kansa ya sake cewa, to baba, bari in koma gurin mami, wallahi za ta yarda idan na je za ta amince in auri Samiha, kar ka ba kowa ita, ni kaɗai ne mijinta. Baba Habu ya kalli Samir ɗin ya gane duk a ruɗe yake maganar yake magana. Ya daɗa fuskantar yadda yaron yake son Samiha, amma hakan kaɗai ne da zai yi zai sa su tsira da mutuncinsu. Ya ce, to Samir, idan ka je ɗin ma ai asirin da ake faɗin mun yi maka kai za a sake kallon da har yanzu kai yake ci, amma ban da mahaifiyarka. Don haka yadda aka zo har gida aka keta mana haƙƙi dole muka ɗau haƙuri, kai ma haka ya kama ka dole ka yi haƙuri da Samiha. Samir ya haɗiye wani abu dunƙulalle da yake jin a maƙogwaronsa yana kallon Baba Habu da ya fara naɗa tabarmar da yake kanta tare da ɗaukar rediyonsa. Idonsa ya yi jawur ya zube gwiwarsa a ƙasa ya ce, na gode baba, amma don Allah ka taimake ni in ga Samiha, ko da ganina da ita na ƙarshe kenan. Baba Habu ya yi masa duban wanda yake so ya karya masa maganarsa. Banda ma darajarsa da ta mahaifinsa, ai da yanzu ya tuni ya kore shi daga ƙofar gidansa. Ya ce, wannan kana maganar wani abu ne da ya shuɗe ya zama tarihi a game da fitowarta wajenka. Ina fatan idan ka koma za ka sanar da mahaifinka gobe idan Allah ya so komai na aurenku yana kan hanya. Sannan Baba Habu ya juya zai shige gida. Samir kuwa rasa yadda zai yi yayi, ya miƙe a hankali tamkar ma ba a cikin hankalinsa yake ba. Tamkar ya manta da wanda yake magana. Ya ce, to baba, idan ka shiga ka ce wa Samiha ta taɓa ce min za ta yi min addu'a. Kuma na san ta yi mini. To don Allah yanzu ma ta yi min addu'a akan dukkan abin da zai faru a kaina a dalilinta. Sai da Baba Habu ya gama jin hakan sannan ya shige gidan. Maganar yaron ta tsaya masa a rai musamman da yanayin sautin da ya faɗi haka. Samir ya zuba wa ƙofar gidan ido yana tunani. Mami ke ganin ya fi ƙarfin Samiha, amma shi tun kallonta da ya yi na farko da yanayinta yadda yake ganin kamar ta fi ƙarfinsa. A duk zuwan da yake yi gurinta haka yake kallonta, har gashin a yanzu da ya daɗa gane da gasken cewa ta fi ƙarfinsa. Ya jima yana kallon ƙofar gidan, ji yake tamkar ya shiga har inda take ya ɗauko ta ya gudu da ita kowace ƙasa a ɗaura masa aure idan ya so idan ta samu ciki ko ta haihu ya dawo da ita su ba wa iyayensa haƙuri a sannan babu mai raba su. Hannunsa duka biyu cikin aljihun wandonsa. Ya zuba wa ƙasa ido tare da tura duka leɓensa baki. Ya ɗago idonsa ya sake kallon ƙofar gidan, idonsa ya yi jawur sannan a hankali ya juya ya bar gurin da shi kansa bai san a yanayin da yake ciki ba. Wannan kenan. Tun a 12n dare ranar mai gadi ya sanarwa Alhaji Tajuddin Idris rashin ganin dawowar ɗan nasa gida. Hankalin daɗi yake tashe. Ya sanar da 'yan sanda, hakanan securities ɗinsa suka bazu ko'ina, ko mami bai sanarwa ba sai bayan sallar asubahi, domin ya san ita ma ba ta da wani haƙuri akan yara, don haka ya ƙyale ta sai da safe. Yadda mami ta dinƙa yi tamkar Samir ɗin kawai ta haifa. Dama kuma abin da daɗin ya guda kenan. To har zuwa ƙarfe 8 na safiya babu wani bayani. Dadin har kasa zama yake yi, sai ƙarfe 9 da mintuna ya amshi wayar 'yan sanda daga cikin wayar Samir ɗin cewa ya zo Teaching Hospital da gaggawa. An tsinci Samir ɗin cikin ƙaramar Picanto baƙa mai ɗauke da TI Magarya ya yi hatsari. To masu sauraro, nan za mu tsaya daga cikin littafin Kainuwa wanda Maryam Salisu Mai Dala ta rubuta.